Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Bayanan da Freedom Radio ta samu dai sun tabbatar da cewa maharan sun afkawa jirgin ne da misalin ƙarfe 8 na dare a daidai wani dutse da ke yankin Rijana na jihar Kaduna. Wannan jirgi ya taso daga birnin tarayya Abuja da misalin ƙarfe 6 na yamma domin zuwa Kaduna, inda ya gamu da wannan farmaki a hanya. Waɗannan 'yan bindiga sun soma ne da harba wani abin fashewa a cikin jirgin, sannan daga bisani suka buɗe wuta kan mai uwa da wabi, kamar yadda ɗaya daga cikin fasinjojin jirgin da ya tsira ya shaida min.
Suleiman Dukko, wanda aka fi sani da Ambassador Raki Dukko. Abin da ya faru, wato muna dai cikin tafiya ne na wajen misalin ƙarfe 7:40 na jin da wani abu, because lokacin na dan sa waya na caji, ina jira ya kai ƙarfe 8 ya yi sai in cire caji. Kawai mu dai kawai mun ji bom ne, kamar tashin bom. Jirgin ya ɗaga, ya buga, ya duk ya abin nan ya gigice. Shi kuma direba na ƙoƙarin ya control ɗin jirgin. Kuma already kafin jirgin ma ya tsaya, already sun fara exchange, sun fara harbi kawai. Kawai suna harbi from nowhere. Kuma wajen daidai irin dutse ne haka side by side, so babu yadda za a yi kasan ma daga ina ake harbi kuma da in fact kai defending kanka. So the best thing da za mu iya yi shine kawai aka fara ƙoƙarin ya za a yi a kowa ya dan kwanta a ƙasa ya lallabe da sauransu. Shine ana muka ta ƙoƙarin ya za a kashe ma wutan jirgin, because su suna ganin mu a cikin, mu ba ma iya ganin su.
'Yan bindigar sun kuma kutsa kai cikin wasu taragai na jirgin, inda aka yi fargabar sun yi awon gaba da fasinjoji da dama, kamar yadda Suleiman Dukko ya bayyana.
Tun daga nesa suke harbi, don bindigar su fasan glass din yake. A nan ne suka dinga harbin mutane, wasu aka faffasa, aka ji musu ciwo da sauransu. So ina ganin akwai inda suka samu suka shiga, yana ganin ta wani coach ne ko coach 15 ne na economic class.
Tarago na 15 kenan.
Eh, tarago na 15 zuwa na 20 ne nake gani suka shiga ta wajen. To ta nan suka samu suka shigo, suka ɗiba wanda za su ɗiba, suka harba wanda za su harba. Sai kuma suka shiga ta shi ma nan VIP, taragon farko ɗin VIP ɗin, shi ma suka ɗan harba wanda za su harba.
Rahotanni sun tabbatar da cewa bayan shafe awowi ana musayar wuta tsakanin 'yan bindigar da jami'an tsaro, a ƙarshe jami'an sun fatattaki 'yan ta'addar, inda kuma jerin motocin agaji suka riƙa ɗibar waɗanda lamarin ya ritsa da su zuwa asibitin Portfolio da ke Kaduna. Nan shine lokacin da ake ƙoƙarin kai agaji ga waɗanda wannan lamari ya shafa. A nata ɓangaren, gwamnatin jihar Kaduna cikin wata sanarwa da ta fitar ta bakin kwamishinan tsaronta Samuel Aruwan ya tabbatar da faruwar wannan al'amari, yana mai cewa tuni jami'an tsaro suka yi martani ga 'yan bindigar da ƙarfin tuwo. Aruwan ya ce gwamnatin jihar Kaduna za ta haɗa kai da hukumar kula da sufurin jiragen ƙasa domin tantance sunaye da kuma adadin waɗanda lamarin ya ritsa da su. Ta cikin sanarwar, gwamna El Rufa'i ya yaba wa jami'an tsaro bisa martanin da suka mayar wa 'yan bindigar cikin gaggawa, tare da ba da tabbacin ci gaba da ɗaukar matakan tabbatar da zaman lafiya. Wannan dai ba shine karin farko ba da 'yan bindiga ke harar jirgin ƙasan Abuja zuwa Kaduna. Na baya-bayan nan dai shine na watan Oktoban da ya gabata, inda suka kai farmakin da ya fasa digar jirgin. Kafin wannan lokaci, tafiya a jirgin ƙasan Kaduna zuwa Abuja shine hanya mafi inganci fiye da bin titi, la'akari da har-haren 'yan bindiga. Jihar Kaduna kuwa na cikin jihohin ƙasar nan da matsalar tsaro ke ci gaba da ta'azzara.
To gaskiya mu dai muna cikin tafiya a kawai muka ji abu ya yi ƙara. Bom ne tashi ya girgiza, sannan kuma kafin ka ce me mu dai sai muka ji harbe harbe. To bayan dai an yi ta yin musayar wuta tsakanin jami'an tsaro da suke cikin shi taragon jirgin. Allah ya taimake mu dai a jami'an tsaro sun samu sun fi ƙarfin su, amma duk da haka ne gaskiya sun kwashi wasu mutane a ciki, sannan sun harbi wasu, sannan wasu sun gudu.
Shin kaga gawawwakin waɗanda aka ce an kashe?
Sosai ma na ga gawawwaki, banda aka tafi da sannan da kuma da ya riga ya rarrasa cikin su mutane, amma gaskiya abin ya fi shafar ma mata. Idan a kan ido na an wuce da mata sun kai uku zuwa huɗu.
Waɗanda aka harba kenan.
Wanda aka harba.
Ana cewa wasu daga cikin fasinjojin wai an kwashe su an tafi da su, shin ya gaskiyar lamarin yake?
Sai an kwashe sun tafi da su. Sun tafi da su saboda sun buɗe wuta ne a taragon baya, ta ƙofar baya kenan, tarago na ƙarshe sun fasa ƙofar sun kuma yi mutane.
Kai ka ga maharan da idonka?
Eh, na dai ga hasken wutar su saboda daddare ne ba zan iya tantance su nawa ba ne ko kuma, amma gaskiya ganowa na gan.
Tsawon wani lokaci aka ɗauka ana wannan ba ta kashin?
Gaskiyar magana ya wuce, ya fi ƙarfin awa. Saboda tun misalin 8 saura abin ya faru.
Na dare kenan.
Ta eh, na dare. Suke ta musayar wuta tsakani dai. Amma dai cikin ikon Allah ne wajen 9 zuwa 9:30 zan ce. Sannan kuma jami'an tsaro suka fara a shigowa.
Na san cewar ina jin a ta bayanka ina jin hayaniyar mutane, wani hali suke ciki su ma?
To yanzu dai a halin da ake ciki gaskiya hankali a kwance yake saboda da zuwan jami'an tsaro. Sun zo sun kwantar mana da hankula, sun kuma ba da taimako na agajin gaggawa ga mutanen da suke cikin halin ha'ula'i.
Idan na fahimce ka, maharan sun gudu kenan.
Eh, gaskiya sun gudu, ai sun kwashe wasu sun tafi da su ne, wasu kuma an fi ƙarfin su sun tattara sun gudu.
Za ka iya kiyasta kamar misali mutane nawa ne ka ji ko da a bakin jami'an tsaro cewa an tafi da su?
Gaskiya ban san adadin mutanen da suka kwasa ba. Duk da ma dai akwai wanda yake tare da muke tare da shi yanzu haka yake ban labarin cewa ga shi ma maƙocinsa an harbe shi har ma ya mutu. To amma dai gaskiya bai kai shi ma ya iya faɗa adadin mutanen abin da aka kwasa ba gaskiya.
Assalamu alaikum. Na fata kowa lafiyan shi. Well, what happened yesterday on Kaduna, Abuja Kaduna Road, the train incident is absolutely sad. My heart goes out to all the people that were on that train, those who were injured, those who weren't, those who were abducted, those who died. I can't begin to imagine what the families are going through right now. So, ba abin da za mu ce face inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah Ubangiji ya ba ku ƙarfin ɗaukan wannan masifa, wannan jarrabawa da ya ɗora muku da kuma families ɗinku. Problem dai na insecurity a northern Nigeria, as I talk about all the time, I don't even know what to say anymore. I really don't. I was coming from my house to the restaurant. I just wanted to die. I was just crying, like, what is wrong with this country? Like, who are these people? And why do they choose to do these things to innocent people? Like, you just target every single person. You don't, what do they even want? This cannot be about money alone. It can't be about money. What do we do? What do we do? Like, who do we talk to? Who can help apart from God? God cannot come down and do this for us. People are doing these things. This is not the work of angels or devil. This is the work of human beings. What is happening? What is it? Northern Nigeria, what can we do? I have so many friends and family members that were on that train yesterday, and it was a roller coaster of emotions from the time we found out to the time we found out some of them were taken, some of them were injured, some of them were, like, it's just, it's too much. It's too much. We're dealing with so many things right now. So many things are terrible. Everything is out of the ordinary in this country. Then we're not even secured. We don't have one means of transportation that could be looked at and say, "Oh, it's better this." They've attempted to hijack a plane. Now they wanted to take the entire train. Where do they go with these people? How do they move? How can you tell me they don't see them? These are human beings. They're not angels. They're not, ba aljanu ba ne. I can't begin to, I don't know. I really don't know. Like, I'm really sad. I'm sad for this country.
I'm sad for the poor people that live in this country. I'm sad for the rich people that live in this country. I think even the jinns that live in this country are traumatized. I don't know. Allah Ubangiji ya samu dace. Allah ya raba mu da irin masifa irin wayannan. Allah kar ka jarabce mu da irin wannan masifa. Dan daraja Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. I'm exhausted. Allah ya tsare.